Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Fufu, na zo karatu, ko har ka yi bacci? Cikin gwarwon haƙora yake magana. Ki je kawai baby girl, yau ba karatu. Tsoro ta ji, da sauri ta ajiye littafan a kan tebur, ta je gefen gadon ta inda ƙasan yake ta tsaya. Fufu, me ke damun ka? Cikin ƙudundunen jiki irin na mai rawan sanyi ya ce, "Baby girl, ki je, ba za ki iya min komai ba." Hawaye ne ya sirnano mata a fuska lokacin ta saka hannu a gefen wuyarsa ta ji zafi sosai. Fufu, zan iya wani abu, I'm a nurse to be. Ina zuwa, zazzaɓi ne ke damun ka ina jin. Haurawa gadon ta yi ta haye bargonsa, ta fara cire masa botiran rigarsa, ta yi exposing ƙirjinsa mai ɗauke da mayalwatan gashi. Da ƙyar tana nishi ta ce, "Iyya." Ta cicciɓe sa da ƙyar, wai tana so ta zaunar da shi. Murmushi ya yi ya kama hannunta ya zauna ya jingina da gadon. Ta je da sauri ta ɗebo ruwan cikin ɗan roba da small towel ta matse za ta manna masa a jiki. Da sauri ya riƙe mata hannu. Ka tsaya, taimakon ka za a yi. Murmushi ya yi yana kallon yadda ta ci wani serious, sam bata ma san bata damu da ganin gorgeous body ɗin nasa ba, wanda inda a normal situation ne da yanzu tana lumshe ido kunya. Baby girl, ciwo na ba a jiki yake ba, ko kin yi min tepid sponging ba zai sauka ba temperature nawa, sai dai in ƙara jin sanyi kuma. Cikin yamutsen fuska ta ce, "Kai ka san ciwon ka kuma kake zaune ba za ka je asibiti ba, wani abu kenan wannan? A kira mommy?" Ta ƙare da tambayarsa. Kamo hannunta ya riƙe yana shafa hannunta. A hankali ya zura idonsa a cikin nata. Baby girl, ke nurse ce, right? Jinjina masa kai ta yi with affirmation. Okay, let me go ahead. Kin san karatun da na yi da ke akan reproductive organs da maza? Ba na faɗa miki dalilin da ya sa aka halicci scrotum, jakar golayen maza, a ta waje ba, a cikinsu ba? Saboda lokacin da suke jin sha'awa golayensu suna aiki sosan gaske wajen samar da maniyyi. Wannan dalilin ne yake sa suke zafi sosai, wanda jiki ba za ta iya ɗaukar hucin ba. Shi ya sa aka halicce su ta waje ba? Lumshe ido ta yi, Fufu, ka faɗa min, amma me ya haɗa zafin jikinka da hirar iskanci? Buga gado ya yi a hankali, Oh shit, haba baby girl, kin ce you are a nurse, shikenan, je ki abinki, ba za ki iya taimako na ba, ciwo na ya fi ƙarfinki, kuma kar ki gaya ma mommy saboda na saba kullum da wannan ciwon nake barci. Gwanin tausayawa, Allah sarki. Ya yi maganar yana tausaya ma kansa. Susucewa ta yi, Fufu, I'm sorry, faɗa min to. Ba za ki iya ba, kin yi ƙanƙanta. Ɗauke kai ta yi ta zauna a gefen gado. Ganin ta yi fushi ya sa ya kamo hannunta yana shafawa a hankali. Process ɗin spermatogenesis ɗin nan shine abin da yake faruwa da ni yanzu haka. Kuma ko na je asibiti sai a ce in yi aure matata za ta kawo min ƙarshen matsalar. Tom, na yi auren, amma na san ba za ki iya ɗaukar nauyin sha'awata ba saboda ba ki so na. Shiru ta yi ta kasa cewa ko ƙala. Kunya kuwa kamar ƙasa ta buɗe ta shige. Sulmiyewa ya yi a shige cikin bargo. Ya ja, shikenan, in kin fita ki ja min ƙofa, sai da safe. Tunane-tunane take yi, tabbas ba za ta taɓa kallon sa da tunanin sha'awa ba, amma yau tana jin hakan, kuma tabbas ta tausaya masa kuma tana son ya ji sauƙi. Ya cire tsammanin za ta yi masa magana ya ji ta ce, "Me kake so in maka yanzu?" Wani sassanyar ajiyar zuciya ya yi ya ajiye. Miƙa hannu ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tsantsan. So take ta ture shi amma zafin jikinsa ya ba ta tsoro, musamman da ta ji cikin rawar murya na mai zazzaɓi yana cewa, "Kin ji jikina ko? Baby girl, shafa min nan." Ya kamo hannunta ya ɗaura a kan mararsa. Lallausan hannunta yana sauka a kan kwantaccen gashin mararsa, ta ji wani yar kamar shocking, da sauri ta ɗauke hannunta. Sake manna mata hannunta ya yi a kan mararsa yana moving ɗin shi har kan ilahirin mazantakarsa. Ɗayar hannun na kan kafaɗarta yana matsawa a hankali. Ƙanƙame jiki ta yi, ba ta yi aune ba ta ji hannunta na moving a kan girmansa. Nishi ya fara saki, "Yauwa baby girl, ki tausaya min, ki ta murza min, kina shafa min, kina mulmula min har sai na ce ki bari." Inna lillahi. Ita kuma rumtse ido katamaumau ta yi tana shafawa a hankali, tana tunanin in bacin tana son ya ji sauƙi da ba za ta yi ba. Ta daɗe tana murza masa har hannunta ya fara zafi. Ta cika tana yarfa hannu. Sa hannu yayi yana mulmulawa da kansa. Alƙalamansa tana cicciri tana kallon sama. Wani ɗan ruwa mai yauƙi yana dalalowa a hankali. Kalli ki gani.
Kin ci rabin aikin, zo ki hura mun nan, da kin hura mun zai fita, kin ji? Shi kenan zan ji sauƙi. Girgiza kai ta yi cikin kasawa, "Wallahi ba zan iya kallo ba. Please, ina jin kunya." Rawa ya yi kamar zai saka mata kuka. Ita abin ma tsoro ya bata. Gwale mata tsinin kaciyarsa ya yi. Ta rumtse ido. "Na ji, kar ki kalla, gashi na buɗe maki, ki hura." Rumtse ido ta yi kamar yadda ya ce kafin ta kai bakinta. A tsorace ta hura iska ta sakin masa akan kaciyarsa a hankali sa ba ta son ta goge bakinta a wajen saboda ƙyamar abin ma take ji. Gashi abu kafcece, ga tsawo kamar wani maciji. Tana hura masa iskan akan glans ɗin penis ɗinsa. Wani mahaukacin daɗi ya ji da tun da yake a duniya bai taɓa ji ba. Hannunsa na rawa ya kama kanta ya danna a cikin gindinta ya lumshe ya lume a bakinta. Wani kakari ta kawo kamar za ta yi amai. Idonta ya kaɗa ya yi wani ja. Saurin cikawa ta yi, ta yi sauri fiddo girmansa a cikin bakinta. Bakinta zas yauƙin wani abu da lala. Ɗirka ta yi da sauri ta shige toilet ta tsaya a wajen da yake brush ta fara kakarin amai tana jin wani zaƙi-zaƙi a bakinta. Sai da ta gaji ta wanko bakinta ta fito tana nishi. Adams da soka girmansa ya saka masa jin wani daɗi. Ƙanƙame filo yayi ya fara bugawa katifar da yake kai gwatso kamar zai farka ganin gadon. Tsoro ya bata ta ɗauka hauka ne. Takuwa falla waje da gudu. Jama'a, yau muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 36.